Masu kallonmu da sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu mai farin jini na Sharhin Dambe. Shiri ne da mukan zakulo muhimman batutuwa kuma mu ɗauko muhimman mutane su yi muhimman bayanai akan maudu'in da muka ɗauko. Muna yin sharhi akan damben da ya riga ya gabata da kuma hasashe akan damben da za a yi nan gaba. Haka zalika, muna maraba da ba a kowace muna mika godiyarmu ta musamman ga mutanen da suke aiko muna da fatan alkhairi da addu'o'i da shawarwari da gyare-gyare, haka zalika da ƙalubale har masu zagi. Muna maraba da
kowa cikin kowa muna maraba da shi.
Namu na Al'amin Sokoto TV da Gidanmu Arewa, haka zalika da Jaruman Dambe TV, sai kuma wato Shamsu Shagon Niga TV da shi da 'Yan Mazan Jiya TV. Kama koyaushe ina tare da matashin mai sharhi akan damben gargajiya, wato Shamsu Shagon Hassan Niga. Shamsu, mu ne maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina fatan kowa yana cikin koshin lafiya.
To, godiya ta musamman ga ilahirin masu taimaka mashi wannan shiri domin ganin cewa ya ci gaba ko da yaushe, musamman Alhaji Ahmadu Gari mai mota na Kaduna, akwai Alhaji Nafi'u Dogon Na garin Gusau, akwai wato Alhaji Ali Koki na Kano da kuma Gwammaja, akwai Alhaji Sa'idu Maiduguri, Akwai wato
Dogon Dila Gusau. Garin Kano, Shamsu Gwammaja. Maiduguri. Alhaji Ali Mai Zinari.
Ali Mai Zinari da kuma sauransu, suna da yawa. Mu yance mutuwa ta Ya Muhammad Ardo, mai gidan dan shagon baban gida kenan.
Ardo Muhammadu. Na'am, tabbas tabbas.
Shamsu, mun bar kanwa da yawa da yake kwana 2 ba mu yi shi wannan shiri ba.
Gaskiya ne.
Amma mun tsaya kan wata gaba wadda ya kamata mu ida ta kafin mu shiga gaba, saboda Kano an aje tarihi kwanakin nan, musamman dan bayan da aka buga.
Kai, abin ba magana.
Babu kama hannun yaro. Sannan Sakkwato kuma yau ne shagon wana ce shago Ajon shagon Kosilaye.
Ajo.
Bari mu hara da ga magana.
Na'am.
Saboda mutanen da ba su misali suka riga suka sani ba cewa yau ne a Ajon shagon Kosilaye za a yi wannan, za a fara wannan ajo tun daga ƙarfe 4:30 za a fara dambe har zuwa an kira sallan magariba.
sanar da su sosai. Insha Allah. Insha Allah.
Akwai manya-manyan madambata daga ɓangaren Jamus, su Alasan a yi kullum, su ɗan daba, su wato Dogon Shashab da dai sauran manya-manyan 'yan dambe da ke wannan ɓangare, ɓangaren Gurma da tun daga wato Bahagon Mai Takwasara, su Garkuwar Kurma, su Shagon Buda, wato su Shamsu kenan, akwai su Bahagon Buma, akwai shi kan shi wato akwai dai 'yan dambe da yawa.
Garkuwar Kurma na
Ɓangaren wancan na kudu akwai Dogon Sisko, Shagon Kosilayi da kuma manyan kudawa da an kai baki duk wanda sun ka zo su karrama shi, su Zazu kenan.
Na'am.
Shamsu.
Wannan gaskiya ne.
Dangane da shi wannan wasa da aka sama shi Alasan Garkuwar Bahagon 'yan Sanda, bari mu duba kudawa mu ga 'yan damben da wato aka jera masa kwara huɗu su ma cikinsu ko uku ne ma. Na farko akwai Zazu na Dan Ali.
Na'am, gaskiya ne.
Yana ɗaya daga cikin wanda an kasa cikin waɗanda za su fafata da Alasan. Kasancewa bai daɗe da dawowa ba, a kana ganin wannan shine lokacin da ya kamata a ce Zazu ya fuskanci Alasan?
A ina ba yanzu bane ba wallahi.
Me yasa?
Ah, saboda ai ka san kafin ya dawo, da ya dawo aka haɗa shi dambe da Autan Mamman, ka san na bayani na ce bai kamata a ce ya fara da masu zafi irin Autan Mamman ba.
Gaskiya ne.
To banda kuma magana ta cikin ikon Allah, abin da na yi nazari ya zo daidai. Daga baya Zazu ya cancanci ka girmama shi, kai mai jinjina.
Ta musamman.
Saboda fa Zazu dawo wannan da ya yi, tsakani da Allah ba duk ɗan dambe ke dawowar da Zazu ya ba. Ya bi shagon Auren Tunga, ya yi dambe da Bakon 'Yan Sanda, ya zo daga cikin zamanin nan idan za ka ƙirga 'yan dambe na ɓangaren Gurma da waɗanda suna da jini a jaka a yanzu, to lalle lalle dole dole ko baka so ka sa Dogon Bahagon Zayyanu ciki.
Wannan gaskiya ne.
Ya sun yi dambe, kuma damben da ba wai zagaye a shi Zazu da tsoro ya riƙa ji ba. A ya tsaya ne sun yi dambe wanda akwai waɗanda suka kira saboda kun san za a buge Zazu kai Shamsu, shi yasa ba ku yi magana damben shi da Dogon Bahagon Zayyanu kace za a buge Zazu ba ko?
Dogon
Ni ce to ni na gaya mu ni ba haka muke ba. Yanayi idan bai yiwuwa a ce dama dole sai mai magana akan komi.
Gaskiya ne.
Wannan dambin ba yana daina Zazu ba dama tun ka hayan ayi shi.
Gaskiya ne.
In ban da matsala ta rashin lahiyar ta samu Zazu, Ai Zazu yana cikin matasan 'yan damben da kai baka isa kare na shi bai.
Gaskiya ne.
Kuma har yanzu da nake magana ɗin nan gaba ɗaya, har yanzu ba ya dawo ɗin nan ba. Babu irin Zazu yanzu dai, ba ma iri ne har yanzu ko dawowar da yi a kudu daidai. Babu irin shi idan ka cire shagon Kosilaye. Kuma ko shi shagon Kosilaye dalili mafi yawa yana ɗan cin duka, sannan kuma ya kawo final damben mota.
Gaskiya ne. Kuma
Amma dai a ƙasa wannan lokacin ba na tunanin akwai wanda kai shi Zazu.
Gaskiya ne. To, cikin mantuwar da kai, ya yi canjar da Garkuwar Cindo kuma.
Ya yi da Garkuwar Cindo.
Ya yi da Buhari Shagon Yalo.
Ya yi da Buhari Shagon Yalo sosai. Kuma duk inda za ka duba damben ɗauki ba ne aka yi, ya zo ya bigi shagon Auren Tonga.
Ya zo ya buge shagon.
To amma me abin da ke so mutane su fahimta shine Alasan yanzu ko in dai har mutum na son adalci, ina jin daɗi akwai ɗan gurma da zai kira ne ya ce min, "Shamsu, wallahi gaskiya ne." Yana ana magana dambe a yau Najeriya, ya aka ce Alasan an ƙare.
Gaskiya ne.
Gaskiya. Ba wanda kaza kaza. To amma dai Alasan tun Zazu yana lafiya lau. Ka san yadda suke.
Ana ɗauke ba daɗi ko?
Eh, Zazu ya buge shi ma ai.
Ya buge Alasan?
Alasan ya buge shi ai.
Ya kisa biyu ya mai.
To ka gani, to balantana yanzu da don akwai guda da yake ce da yake ta claiming din cewa kamar ture shi Alasan yayi. To amma a dai ko da yaushe mu ma bar wannan, mu dawo akan wannan magana da ake ciki yanzu. Babu ɗan damben da ya kai Alasan zafi. Zazu ko lokacin da kana rashin lafiya kalau baka yi da dambe, baka yi ma Alasan, balantana yanzu. Amma abin da nake so mutane su sani, in ma sun taka dambe, damben na iya duro.
Suna iya duro.
Suna yin duro.
Ta na biyu shine Dogon Cisco Tola.
Na'am.
Shine wanda aka sako cikin waɗanda za su fuskanci shi Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda. Ya kaga wannan haɗi shi kuma?
Dogon Cisco bai yi min Alasan.
Me yasa?
Ga Alasan ya bige shi. Bayan Alasan ya bige shi, sun yi dambe Kano. Kaga da yadda dambe ya ko?
Ya hita da gudu gaskiya.
A guji. An zo nan Sokoto ma da same thing.
Gaskiya ne.
Abinda aka yi kenan. Wanda lalle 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 dole Dogon Cisco ya hita. Saboda wasu ruwan dumai na wasu nukiliya da ya riƙa zuba mai. Dole ya shiga. To shi yasa kawai ka jira buɗe baki na ce ma bai yi ma Alasan. Dogon Cisco bai yi ma Alasan.
Idan za ka ba da kaso tsakanin Dogon Cisco da Alasan, ya kake ganin damben zai kaya?
A tsaya, a tsaya, a tsaye da kafa.
Za a tsaye da tsaya a kafa a yi dambe.
To 40 da 60. Alasan na da 40, shi yana da 60. In dai za a tsaye da kafa.
Wato Dogon Cisco ya fi hope da kashi 60 zai kashe Alasan.
A'a, Alasan ke da 60.
Ok, to.
To in kuskure ne na gyara, Alasan shi ne na ba shi kashi 60. Shi zai bige Dogon Cisco. Dogon Cisco 40 ɗin da na ba shi kuma na aiduro ne. Ba ma wai na magana ya bige Alasan ba ne ba. Saboda ko da yaushe ka san yana kamar jaddada ma cewa akwai ɗan damben da shi babu yadda ka iya da shi.
Gaskiya ne.
Duk yadda ka yi, duk yadda ka yi sai ka haƙura.
Sai ka haƙura.
Bayar ka iya da shi.
Gaskiya ne, malam.
Mutum ga tarihi an akwai haka.
Gaskiya ne.
Mamman, akwai lokacin da Ruwan Gulma da ya buge Mamman.
Gaskiya ne.
Amma a lokacin kuma waɗanda Mamman ke bugewa ko kusa misali daga ƙarfi har sauran suna da yawa waɗanda ba shi cikin Ruwan Gulma da bai kai su ba.
Gaskiya ne.
To akwai wannan horo idan ka duba shi da tayi.
Gaskiya ne.
Duk waɗannan abubuwan sukan faru. Bahagon Zayyanu da Alasan huɗu huɗu ake da babu koda.
4-0.
To akwai ɗan damben da baka da sa'a akan shi. To kuma still shi Alasan Dogon Cisco bayan bai da sa'a akan shi kuma ya fi shi ƙarfi kuma ya fi shi damben.
Ya fi shi ƙarfi, ya fi shi dambe.
Sosai.
To bari mu duba candidate na uku wanda aka ce shine Biyun Sama'ila. Biyun Sama'ila wanda shi da kan shi sai Alasan ya ce babu mai damben Biyun Sama'ila duk kudu. Ka yarda da maganar shi wannan, tun da kai ka ce babu kamar ka ce babu kamar Shagon.
A'a, ban yarda ba. Ban yarda ba.
Me yasa?
Ga babban misali kwara guda zai sauƙi kuma Kano akai din. Zazu ya yi dambe da Buhari Shagon Yalo. Babu kisa. Amma Buhari Shagon Yalo ya buge Biyun Sama'ila.
A tsaye ba? Ai bai faɗi ba. Ya dai sumar da shi, ya yi kwaɓin lakan mai na kada ya miƙe. Ban ma san shin damben da an ka ida biyu ya faɗi. Ni dai ban ga faɗuwa a wannan damben ba, amma masu Ku ni dai ban ga faɗuwar ba ni.
Lalle gaskiya ni dai ban ga faɗuwa ba, amma lalle lalle na san lokacin da Ya sumar da shi.
Eh, ya sumar da shi tsaye.
Sannan kuma Jiya ya dambe da goma Bahagon Zayyano.
tangal tangal ya miƙe.
To ni gaskiya wayannan din a nan da yanzu ban yarda ba, gaba ɗaya Zazu yana sama.
Zazu yana sama.
Sosai, akwai wanda ni ban ma sun su cikin lissafi dan ba su ma cikin lissafin.
To, an ka ce Fansan maza.
Gida taka kwana.
Ta shagon Kosila za ta kwana gida yanka bashi wansa, tunda an samu su 500,000, shi dai an ka ware an ka samu 500,000 cikin su.
To, Allah alamu gaba inda Allah, amma lalle yana tabbatar ma fansan nan karuwa za ta ci gaba da yi.
Ah, to ai ka san Hausa biyu ce Bahaushe kai ya ce ko fansar rago ta yi masa nisa ko
To ta mai nisa, ta ka ji wani abu, kana jina da kyau. Mai yawan lokuta idan ina zo ina magana.
Na'am.
Alamin Sokoto ka sani, duk wanda ke kallon dambe kuma ya sani.
Haka ne.
Idan ka kalli damben shagon Kosilaye da Alasan.
Gaskiya ne.
Yanayin damben shagon Kosilaye ba irin wannan dambe ke bige Alasan ba. Alasan damben kwanciya hankali da mamaya zai iya bige Alasan. Alasan kuma ɗan dambe wanda ke yawan samun sa Alasan, ina wanda za ka ɗauke shi ya iya naushi. Ba sai ya riƙe ka ba nake magana, ba sai ya riƙa ka ba. Wanda ya iya naushi zai iya jiwo hannun ya zo kai tsaye gare ka.
Kuma ya kauce.
To irin su su suke ba Alasan maza, amma irin shagon Kusila da ke
noce kai ƙasa haka.
Eh.
Yana shi
ba su ba shi matsala. Damben shi bai bige Alasan. Damben Bahagon Alkansala ko ranar nan kai na gaya ma bai bige Alasan.
Babba ko ƙarami?
Babba bai bige Alasan. Ba hana dubar kuce-kuce suna iya zuwa a canja mashi Bahagon Alkansila yanayin dambe. Ka canza dambenka daga kaza ya koma kaza. Ka fahimci da kyau? Yi kaza, yi kaza, yi kaza. Amma yadda Bahagon Alkansila ke tasowa ya zo, in dai za a yi jefa in jefa, lalle lalle in dai har yadda damben sa yake, Alasan ya ci gaba da bige shi kenan. In dai har yi haka zai bai ma Alasan suna yi. Saboda kakamance shi Alasan in ya doka, ɗauka sun doka haka, shi Bahagon Alkansila zai sake budawa ne. Ba da mamashi kuma Alasan in ya je ɗin nan, in zai dawo zai dawo mai da mugun mangare ne. Ka fahimci magana ta tas?
Gaskiya ne.
To shi to gaskiya shi yasa ka ji ranar na faɗi haka. Ba ina nan Bahagon Alkansila bai da jaruntaka. Ai Bahagon Alkansila a cikin dambe, na faɗi wannan Aminu, mutane su masu shaida na ya haya ƙirga. Bahagon Alkansila ba kowane ɗan dambe ma ke kama shi yanzu ya dambe da shi ba. Ba sai na ba da misali ba, akwai wanda kai tsaye sun nuna cewa tabbas tabbas su sun riga sun san ya ƙarfin su ba su iyawa. Ya bige ai kullum ba da jama'a ba. Sannan ya bige mutane da yawa su Bahagon Manca duk ba wanda ta hannu ne daidai gwargwado. Wanda ni kuma ina tabbatar ma still irin abin da ake ciki da a ce wannan Alasan Junior shi ke da damben Alasan ya iya naushi irin na Alasan. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, duk dan damben da ke Najeriya sai Junior ya bige shi. To amma Allah ya rage shi Junior Ramadan Eh.
nan da naushi. Idan ana magana dan dambe mai lahiya ga ƙarfi, ana magana Garkuwar Dutse.
Na'am.
Me yasa baya cikin wannan tsari, tunda duk da dai ba kai ka jera yan wasa da za a damben da su ba, kai ba
To ni kaina ba zan ɓoye ma ba. Ni kaina na mamakin hakan. Gaskiya. Saboda idan zaka ce min Shamsu ba da shawara. Dawa dawa dawa. To lalle in na faɗi shagon Kosila insha Allah wanda zaka ji na ɗauko na biyu na faɗi shine Garkuwar Dutse.
Na'am.
Gaskiya. Saboda shi yana da hope, sannan kuma shi a ƙasa kaga yana bigi Alasan. Yana kyautata zaton ya mai kisa biyu. Uku yake ɗaga ma Alasan, amma dai kisa biyu ne saboda wanda suka yi na farko completely babu kisa. Gudan da yake magana babu kisa, ba kisa ba ne ba.
Ba ba da kisa
Completely. Ba kisa ba ne ba, amma shi idan ya zo sai ya riƙa ƙirga har da shi din.
Na'am.
To.
Kuma bayan haka
To gaskiya ni na yi ta mamakin a ce ba san yi shi cike ba, amma me ka san duk abin da mutum ya yi dole za ka samu ragwanta gare.
Gaskiya ne malam.
Kila lokacin da shi a ciyaman ya hidda wannan jadawalin ya manta da shi ga ko Dutse. Sannan kuma duba da akwai a kwanan baya wanda shi Tambuwal ya yi ta a zawarcin wannan dan wasan a ce ya zo Sokoto ya yi wasa, ya tura mai kuɗi, ya tura mai kuɗi, bai samu zuwa Sokoto ba. To kila he is on confidence din cewa kila ba zai zo ba, bari in sa wa'anda ina da tabbacin su suna zuwa.
Gaskiya ne.
To ina tunanin haka cikin biyu ɗin nan insha Allah kila ɗayan ne, amma ya cancanci a ce shi da shi da shagon Kusila ma su ya kamata a ce su biyu aka fara faɗi kafin wani.
Shi
Sai irin ba Dogon Dage ake ce mai kowa.
Eh, Dogo Baran Dage akwai Musulun.
Dogo Baran sosai, a ban sa Musulun dogo, shi dai Dogo Baran Dage da.
Ka yadda da shin kai yanzu ka yadda da Dogo Baran Dage bisa ga Musulun shagon dan digiri, autan dan digiri?
Ana yadda da kai.
Ka yadda da jarumtar Dogon Dage?
Na yadda da jarumtar Dogon Dage.
Ta Tunda muna magana ajin Shagon Kosilaye Shamsu, bari mu dan taba Sokoto kafin mu je Kano. Akwai shahararrun dambe da an ka sa masu kayatarwa nan don taya shi Shagon Kosilaye shi wannan ajo nashi da kuma nishadantar da 'yan kallon da za su zo su kalli shi wannan dambe. Akwai dambe tsakanin Ayi Kullun Garko Goje da shi da Bahagon Mai Takwasara, duk da shekaran jiya an yi wannan damben babu kisa.
Babu kisa.
Amma an sake sa shi, duk da akwai yiwuwar cewa kila ma a yi da Alasan ko da a yi da shi dai cikin biyu. To bari mu fara tun da shi an kai announcing officially. Ya kake ganin wannan dambe tun takun farko da an kai shekaran jiya? Mutane sun yi ta kira na sun ce kayi amin kayi amfani da wata kalma wurin sharhin damben ka ko commentary, kana cewa an fara dambe da tashin hankali. Da tashin hankali an ka fara dambe wannan. Shin a hankali an ka fara ko da tashin hankali an ka fara dambe?
A da tashin hankali an ka fara. Ai Bahagon Mai Takwasara yana gaya ma ba duk dan dambe zai taka dambe da shi ya dambe a hankali ba.
To, me aka
Ha, wallahi ba duk dan dambe ba.
In ka ce kwanciyar hankali za ka sa ranka na ɓaci.
Eh, sosai. Sannan shi dan wasa ne wanda ai, kai shi bai shi ko kan hanya ma ai ba haɗu, bai ma haɗu da kwanciyar hankali ba. Tun daga duba shi ai kullun ɗin duba da jaruntaka ce da komi, wannan bai ba Bahagon Mai Takwasara tunanin cewa bari sai na tsaya na wani kaza kaza. Still yadda yake dan shi da ya auna ta yake kuma haka yayi. To amma sai ni ce yaron nan ai kullum, wannan yaron ai kullum, la haula wala quwwata illa billah. Yaron nan duk yadda ake buƙata ta dan dambe, iskan da ke kaɗawa, wannan yaron ya kai.
Ya kai.
Wallahi tallahi Aminu, ba kowa ke tsaya ma Allah Bahagon Mai Takwasara ai haka ba. Don ka manta ko Zazu, in ka duba Zazu ba ruwan shi da in zo kusa gare ka mu sarkahe ko wani abu, ka fahimce ni?
Haka.
Daga nesa ma yana iya jefa Bahagon Mai Takwasara. Amma sai ni ga yaro ga Bahagon Mai Takwasara yana ta jinjina hannu yana sakowa, amma yaron shi ƙara yin cikin Bahagon Mai Takwasara yake. Abin da ya ɗaure min kai, ina ta cewa ya za ta kaya za ta can a wani angle ɗaya, sai ni ga ya taɓa Bahagon Mai Takwasara. Na ce wai yaron nan dai ko jikin ƙarfe ne da shi ko kuma ya kai wanda sun zo suna cewa wai idan wai inda Bahagon Mai Takwasara ya same shi a daidai, ai sai ya faɗi kaza. To wane daidai ake magana in ya same shi a daidai din? Shi yanzu shi Bahagon Mai Takwasara shine shi mutum zai ɗauka sakaran da zaka ce mai wai in ya ɗauke shi a daidai. To abin da nake tunani kai tsaye, Aminu, shine yau in Bahagon Mai Takwasara ya canza takon dambe, don dama ka san za ka iya ganin an taso dambe kayya kayya kai, amma da kowa ya ji wani sai haka an da kowa ya yi Ta kowa na au.
sai kowa kowa ya lahi. Eh, muna
Don ba zan taɓa cewa ba akwai damben da aka yi damben mota. Na yi dariya amma na kace wurin. Saboda mi yanayin aiki na bai bani wannan dama ba. Inda ana dambe na gama Bahagon Mai Takwasara ta kai lokacin da ya tsaya haka. Jiniyo ke kawo duka, ba Mai Takwasara na kaucewa jewa hannu. Na ce yau wanda ke biya ne yadda yana tsare gida. Na ce bala'i kenan.
Gaskiya.
Bala'i maganin garo ko Allah.
Mai kura an koma ana kura ta gani.
To shi kuma ai kullum in dai yana da irin wannan rashin tsoron nashi, ka san ya daga kwacin dodon ban harko ya ga yadda kasance.
Gaskiya ne.
Da ya gane hanya aka zo na biyu ya ba da shi. To ina tunanin yau ya zama da cewa an yi haka ɗin nan, in dai har damben nasu tabbas tabbas za a yi damben nasu, saboda abin da ya sa ka ji na ce tabbas tabbas, akwai madambanta. Kamar misali ka shi kan shi Tambuwal, ai ya samu Alasan kuɗi, kuma cikin waɗanda Alasan zai da su har da shi Bahagon Mai Takwasara. To za ta iya yiwa yau kila, ban sani ba, amma dai za ta iya yiwa kila yau ka buga yanzu an yi damben da ba Alasan da shi Bahagon Mai Takwasara. Amma inda da ai kullun za a yi, in dai ai kullun zai yi irin abin da ya wancan lokacin ba tsoro. Sannan tun da ya ga hanya, kila yanzu zai je ya zauna kamar yadda nace ma ina son ɗan dambe mai haka nan, na ga matsaulawa ne, bari na san yadda zan yi, bari in yi tunani yadda zan yi mai.
Ba mu Ba
To in dai yayi haka, insha Allah ina kyautata zaton cikin biyu za a yi ɗaya.
To.
Ko shi ai kullum ya bige Bahago, ko su yi duro, ko kuma in dai har Bahago zai bige a kullum, to lalle turmin farko ne. Duk an ka bar turmi na farko in aka fara damben nan, duk aka bar turmi na farko, ka ji kamar mai ta ka fara faɗi, duk aka bar turmi na farko, Bahago, alfarman dan Allah, insha Allah dai zan ce, in dai aka wuce turmi na farko, kaga Bahago bai bige ai kullum ba, to ba zai bige shi ba.
Insha Allah.
Lalle insha Allah ko dai ayi duro ko kuma shi Bahago ne a bige shi. Amma in dai kisa za a yi a wannan damben, to turmin farko in dai har Bahago zai bige a kullum, to a turmin farko zai bige shi. Amma idan aka wuce turmin farko, to cikin biyu ɗaya.
Ko a yi
Ko dai a yi duro ko kuma shi Bahago ya faɗi.
To, ga mu kallo, kada ku manta kuna tare da mu cikin wannan shiri namu na wato sharhin dambe. Kada ku manta ku je ga wato masu buƙatar waƙoƙi tsahi irin na dambe ko na sauran waƙoƙin gargajiya, na sarauta, na nishaɗi, na sha'awa da sauransu. To duka muna da su.
Akwai wani mutum da ya kira ni jiya ba ma tare, yake ce mai yana son ne a shirarruwan nan da kai na Baba Kalhu da Wuta Ɗan Larai.
A haɗa mai suri guda.
A haɗa mai su ko nawa ne zai sai. To ni na manta ma sai da ke magana yanzu.
To sai ka nemi nan shi ka aje, za mu tuntuɓe To haka
Ko su ɗin ana samun su. Wayannan hirarrakin shi zai iya haɗa muku su mutum suri ɗaya.
Haka zalika Shamsu, wannan ya tuna min da wata magana da muka yi kwanakin baya cewa akwai wani bawan Allah wanda shi kaɗai ne cikin waɗanda suka yi dambe da Shago. Duk da dai bamu sani ba Shagon ya kasai ko bai kasai ba, sai mun je can mu jiya. Alhaji Ali Tahir daga Damagaran yana ɗaya daga cikin wanda ya ce zai ba da gagarumar gudunmuwa da tallafi idan har ta tabbata mutumin nan yana raye, in kuma zan yi tattaki in je har wannan garin nasu.
Na'am, wannan gaskiya ne.
in yi hira da shi. Dan wani gari ne ma?
Nan ƙauyen Bakura ne.
Ƙauyen Bakura ko Rini ko wato ɗan Kadu, yawa, ko ɗan Kaiwa.
Lalle dai nan wuraren ne, nan wuraren ne zuwa Ko Gidan Buwai.
A gidan Buwai, Gidan Buwai tana Raba ne.
Wuraren To ai ka san idan ka bi Raba, Gidan Buwai zai iya hidda ka kuma Bakura.
Eh, wannan haka yake.
Lalle.
To kila dai gidan ko dai ina ne zan je.
Dai ƙofa a buɗe take ga duk wanda ke da niyyar ɗaukar nauyin shirin.
Eh, su mai gida Alhaji wato na Sale Maradi, insha Allah su ma dai na san in dai akwai wannan shiri za su ɗauki wannan shiri.
Sosai.
Mai yawanci irin waɗannan shirarwa da muke zuwa nesa sosai mu ɗauko, to jama'a ku sani mutane da dama suna tallafawa wajen ɗaukar shi wannan shiri, kuma wanda shi ya taimaki wannan shirin ya je inda je. Shamsu, bari mu je su Kano.
Na'am.
Ta Dabo Tumbin Giwa, Jalla Babba Hausa, yaro ko da mi ka zo.
An fika.
Ƙaramar jami'ar dambe, in ji Tambuwal da Shamsu Shagon. O yanzu ka saki?
Babba a to ai ni kaga yanzu ni baka ne ai ka gani ai.
Yanzu kai baka
A kai ni a ni baka ne A ba na ba Sokoto ba.
To mu dai ko Sokoto ne.
A ba na ba Sokoto ba.
An yi wani dambe wanda mutane sun kai ta mamakin me yasa ba ya adalci ba da aka haɗa Garkuwar Cindo da Junior Ramadan bai yi mai kaza kaza kaza, menene menene, sun rasa mike damun masu gidajen dambe da suke ɗauka wasu dambe dambe suna haɗawa gashi gashi gashi. To sai aka yi dambe kuma an kai dambe dambe wanda ya ansa sunan shi dambe, Shamsu, ba wai zamba ba, ka san akwai madambata, akwai mazambata.
Mazambata.
To dambe sun kai su wayannan.
Yawa, cikin wayanda suka tube ma za ka iya samun yan kallo.
Eh, akwai yan kallo cikin su.
Sosai, cikin yan wayanda za ka tube.
Nan ma gidan akwai yan kallo.
Akwai yan kallo.
Akwai yan kallo suna nan bakin su yi kallo.
Sosai. Surely.
Shamsu, ka sa ran damben Junior Ramadan da Garkuwar Cindo shi ya muci haka nan?
Nasa.
Me yasa?
Nasa ai dama ni da ma ka tambayar da zan ce masu yan ya muti mugu mugu ya muti.
Misa ka sa ran cewa za a yi ya muci?
To Junior ji ya kai kan shi yanzu yana daga cikin 'yan damben da ba su jin tsoron shiga ga dambe, ba jin tsoro. Ka duba sannan babban misali ɗaya ya suka yi da Shagon Auren Tunga, ka gani?
Na gani.
Ai Shagon Auren Tunga duk da ya ta faɗuwa ba a bada ba, amma me da ƙarshe abin da aka nuna Shagon Auren Tunga wa ya je ce bai zai iya ba.
Eh, an yi ya muci mai dama.
To duk wanda ke dibin sannan mutane su fahimta, Shagon Auren Tunga fa ba wai tsaye kawai yake ba.
Shi ma Ya buga sosai.
Jarumi ne fa. Shi ma ya bubbuga ne ba wai ya tsaye an yi mai abu ba. To duba da wannan abin, in mutum zai yi Shagon Auren Tunga dan a yanzu a ƙare ne, amma ka duba rana haka Junior ya bi mai ai kuma mugun wahalalle ne Junior hakan shi ya bi mai haka. To balantana shi Junior da idan ya zo ya tsaya zai ga a ai ga wani faɗi da sauransu ko wani abu wanda ƙila ya ɗara Garkuwa ko kuma ya fi shi tsayi ko kuma a ga ƙurciya ga ƙarfi.
Sai dai kurciya kan, amma dai ƙarfi Har yanzu Garkuwa yana da ƙarfi.
Lalle lalle duka dai. A ka dukar ah yo in ba Garkuwa ba ma ke yin abin da Garkuwa yi, ai shi Garkuwa shi kada ke yi yan wannan. To gaskiya ni da na san za a yi wannan ya mutu, don shi mai jaruman nan bai yana gaya min nake cewa wallahi zuƙan ne za a yi mutu. Ka sa abin da saka jina ce za a yi mutu, ban cika kawo irin wannan dan haka ya kisa ba. Saboda me?
Junior Ramadan ya shaidantu ne da cin bugu. Ka fahimce ni? Sannan inda yasa bai yawan kisa in short time shine, kamar yadda na gaya ma ko cikin wannan shirin, alhamdulillah na faɗa, idan duk Junior ya iya yadda zai yi ya doki mutum naushi mai kyau kamar yadda Alasan ke yi ko Bahagon Alkansila Babba ke yi, zai yi tage ya dafa ya doka. Idan da Allah zai sa Junior ya samu wannan, da duk ɗan damben da ke Najeriya babu wanda ke yi mai.
Babu wanda bai iya bugewa.
Yar ka san jaki ɗin da ka ji an ce ma jaki ne cin duka, ka duba cin dukan da ke Garkuwar Cindo. Amma ni ina da assurance cewa ba ko da alƙalin wasa ya zo, abinda kawai ya rage shine Garkuwar Cindo ya buɗe baki ya ce dan girman Allah a raba ma damben nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duba da Garkuwar Cindo, shi ma fa mutane ba fa tsaye yake ba, kawai ana dukan
shi. Shi ma fa ya bubbuge fa Junior fa.
Sannan duk tsarar Garkuwar Cindo ma, Al'amin, babu wanda abin ba wanda ke abin da Garkuwar Cindo ke Tsara shi ɗin nan.
Babu shi gaskiya. Babu.
Babu shi.
Babu.
Garkuwar Cindo da kowa ƙasa mai dambe duk zafin sa yayi.
Gaskiya ne.
Damben su nawa da Alasan? Bai taɓa gwiwa ta yi a ce ta shanye a yau na tsorata ba. Sannan wallahi Garkuwar Cindo ban yadda ba Alasan ba, kowa ya ce Garkuwar Cindo zai tsere ya bar gari akan shi, wallahi.
Wannan ya Mu gazance na gaba kafin mu na da ita tabarma wannan shiri, Shamsu.
Babu shi.
Jiya an sa hannu kan dambe.
Na'am.
Za a tada tsohuwar gaba.
Na'am.
Sarki Ali Kanin Bello da Sarki Garkuwar Cindo. Za a yi tankaɗa 'yan banza.
Na'am.
Kila za a yi kwaɓin lakan mai na kare, kila ko a yi bugun ɗan albasa da mulmulallen ƙarhe. To insha Allah, in Allah ya kai mu in an jima, damben yau ne ko?
Na'am, insha Allah.
Tsakanin Ali Kanin Bello da shi da Garkuwar Cindo za a tada tsohuwar gaba. Ya haka ganin damben nan, Shamsu?
To, rikici kafci.
Na'am.
To, a fahimci magana ta idan na yi ta. Idan kuma na yi 'yan an jima, duk wanda zai kalli damben kuma ya kalli yadda ya zai kasance din kuma. Ali, ina gaya mai, ko in ce ina gaya ma da 'yan kallo cewa lalle har gobe in ya ce bin Garkuwar Cindo zai yi, wallahi sai Garkuwa ya bige shi. Garkuwa yana iya bige shi.
In yana biyar Garkuwar Cindo.
In dai ya ce in dai zai ci gaba da biyar Garkuwar Cindo ɗin nan, wallahi Garkuwar Cindo yana iya bige shi. Na gaba kuma, in dai Garkuwa ya yadda a yanzu Ale ya samu riƙe shi, game over, an tashi.
In ya rataye.
In dai ya rataye.
Wata magana za a yi ba
An tashi, game over. Amma lalle in dai Ali Kanan Bello ya dinga bin Garkuwar Cindo, to ina mai mai abin da cewa lalle ana iya bige shi.
In ya sa biya gaba.
In dai ya sa biya gaba, lalle za a iya bige shi. Yasa ka ji na ce ma mutane su saurari magana ta, saboda idan ka kalli damben ka ga shin insha Allahu alfaran manzon Allah za ka fahimci magana da ni nake na yanzu.
Gaskiya ne.
In Garkuwa ya yadda Ali ya riƙe shi yadda yake riƙe shi, an game over. Kai kuma Ali in kana bin Garkuwa,
Akwai matsala.
Akwai.
Shamsu, bari mu duba abinda mutane za su yi ta jiran su ji na tambaye ka. Idan za ka dora kan haifai, ka ba kowane percentage, hasashenka a percentage nawa za ka ba Ali, nawa za ka ba Garkuwar Cindo?
Zan ba Garkuwar Cindo 40, zan ba Ali 60. Abin da yasa ba zan ba Ali 70 in ba Garkuwar Cindo 30 ba shine, duk yadda mutum ke dibin Garkuwar Cindo, kamar yadda nake gaya ma, ya wuce nan.
Gaskiya ne.
Ya wuce nan. Kuma mutum ya fahimci magana ta, don abin da yasa ka ji ina cewa 'yan kallo su fahimci magana ta, su ne mu wai.
Su ne.
Don abin da muke saboda su ne muke.
Haka.
Su ne abin alfaharin mu. To shi yasa ka ji ina cewa in dai har zan yi wannan, surely zan ba da 40 ne da kuma 60.
40.
Ali Kanan Bello shi ke da kashi 60 na zai iya bige Garkuwar Cindo. Garkuwar Cindo yana da kashi 30 na zai iya bige, 40 na zai iya bige Ali Kanan Bello. Draw 50-50. Dun ban tunanin ana cikin wannan damben wani cikin sai ce wai hannun shi ya tashi yana ciwo ko wani abu.
Gaskiya ne.
Kamar yadda yan zamanin damben zamani za a yi su zuƙa ne ke yi wani lokaci su zuƙa ne yaran man dambe TV.
To Bahagon Shamsu na Emi, ai kaga ya cewa ma
Na shi ne wai da dan dambe ya taka kawai sai ka ga Ya zo ya ce hannun shi bai da lahiya, an yi ɗan wani turmi ɗaya.
Hannunsa ya tashi ba.
To wasu wayannan 'yan damben ba su da wannan gaskiya.
Ba su da
Saboda ba za ka manta, ka manta ba, damben Ali Kanan Bello da Dogo Mai Takwasara nan gidan damben mai Sokoto. Ali Kanan Bello ya garo ya dawo nan, kana ji kana abin nan, yana complain, ya rasa me ya faru, ya shigo lafiya ƙalau, amma ga hannun shi ya tashi yanzu. Hakan ya hana mai dambe. Har Musa ke cewa idan ba za ka iya damben nan ba, ka gaya mai, komai sai da lafiya ake. Ali ya zo ya ce zai yi, wanda ka sani yana burge ni. So da yawa ko jiya ciyaman na Gurmaɗa an tashi gidan dambe, Aminu Fansi ya same ni yana mun magana cewa ya fahimci wannan magana tawa. Sai na ce mai ai ita magana ta gaskiya kwara ɗaya ce. Duk wanda zai zo ya samu ɗan dambe ya ce mai wane wane ya nemo ka, kaji kaji, ai na ga an yi kaza, nemo ka ne aka yi, cewa aka yi ai kaza, kuma an samu ka kaza kaza, zai karya ma gwiwa ne. An yi haka da Alasan da Bahagon Tabara. Bahagon Tabara shi ya nemi fansara kan shi. Alasan ya ce to, ya ƙi badawa ma, sai mai gidan ya shigo. Bahagon Tabara ya ƙara gaya mai, sai ya ce to na samu ku dambe gobe, gobe kai damben kaza. Sun zo wurin damben, to rana ina kyauta zaton Bahagon Tabara ya banya hannu yana ɗaura ya kai su 10. Buƙatar shi lokaci ya yi, a shi an gaya mai cewa wai ai da ya dambe da Alasan sai an bige shi ne. Aka yi damben kuma aka bige shi.
To duka duka nan mun haka ƙarshe shi wannan shiri namu na yau. A madadin Shamsu Shagon Hassan Niga, tsohon ɗan damben Jamus da wani ɓangare da ya buga makudu na Maja, kuma Gurma da suka sa shiri taya musamman Shagon Altinin Raha.
Ba gaskiya ne ba. Kai wallahi 'yan Kanawa sun cika mai Kanawa sun cika da haka na wallahi.
A to sai su ƙarya suke son yi, ƙarya suka son sa yi. To saboda haka dai wanda Shagon Altina ya buge shi ga kai ya yi ritaya daga wannan lokaci. Sai kuma tashoshinmu waɗanda ainihi suke ɗaukan mu a daidai wannan lokaci, musamman 'Yan Mazan Jiya TV da Shamsu Shagon Niga TV, akwai Jaruman Dambe TV. A dukan kuma ne muku godiya da kuke ba da lokacin ku
Da kuma al'umma muna godiya gare ku.
Masu subscribing da sauransu. Amma ita wannan tasha, wannan Allah ya kawo jarabawa ko wannan lokaci shansu ga waɗannan tashoshin namu na Matasan Arewa da Al'amin Sokoto TV, za ku ga kwana biyu ba ku gani.
Ok, kai musu jama'a bayani ai tun ɗazu nasu.
Dai a dai taya mu da addu'a dai kawai, akwai wata 'yan matsala da ke fuskanta suke wannan tashoshin suke fuskanta.
Ba ta sai ku muna addu'a, muna buƙatar addu'a wurin.
ba sai mun haɗi takamaiman ko ke faruwa ba. Mun gode ƙwarai da irin addu'o'in da.